Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka, wato Ƙwarbai TV. Kamar yadda na ce, zan nuna muku yadda za ka yi multiply na 5 na 4 figure table ba tare da ka sha wahala ba. So abu na farko da za ka yi a gurin nan, za ka zo ne ka zana gidaje haka guda biyar. Za ka zo ka zana gidaje haka. So 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. So sai ka raba shi haka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So abu na farko da za ka zo ka yi, za ka zo ka sa wa'innan ne a cikin box ɗin. So abin da za ka zo ka yi a gurin nan, nan za ka sa, nan in ka sa 5, nan in ka sa 5, nan za ka sa 0. Nan in ka sa 0, nan za ka sa 5. Nan in ka sa 5, nan za ka sa 0. Nan in ka sa 0, nan za ka sa 5. Nan in ka sa 5, nan za ka sa 0. So abu mai sauƙi da za ka zo ka yi a gurin nan, ga pattern ɗin da za ka yi amfani da shi a gurin nan. Idan ka zo, wannan shine pattern ɗin da za ka yi amfani da shi. Pattern ɗin da za ka yi amfani da shi. So kana zuwa nan 1 1, 2 2, 3 3, 4 4, 5. Da wannan pattern ɗin za ka cike wa'innan gidajen. Kana zuwa nan za ka ce, tunda an ce 0 shine a farko, sai ka zo ka sa zeron ka a nan. Sai ka zo an ce maka 1 1, sai ka zo 1 1. Sai aka ce 2 2, sai ka zo 2 2. Sai ka zo nan an ce 3 3, sai ka 3 3. Nan aka ce 4 4, 4 4. Nan sai aka ce 5. To kamar yadda kuke gani, gashi nan pattern. So idan ka bi 4 figure table ɗin, za ka ga 5 times 5, 5, or 5 times 1, 5, 5 times 2, 10, 5 times 3, 15, 5 times 4, 20, haka. To za ka gani. Ina jin wannan shine. Muna roƙonka, in wannan shine shigonka na farko wannan channel mai albarka, ka danna mana alamar subscribing. In bidiyon ya burge ka, danna mana alamar liking, sannan kar a manta a danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Masu tambaya su ajiye mana a wurin comment. Mun gode.